Littafin Shaƙuwa Ce, kashi na 9. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dama zakkan kenan Aisha, kuma ta tafi abinta, don haka dole su tattara su tafi, don wallahi ba su da muhalli a gidanka. Ta ƙarashe daidai sanda Maryama ta ajiye mata plate ɗin goro kafin ta kwashi buk ɗinta ta shige ciki. Wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai daga ni naku Ɗan Bello. Sai da ya sauke deep breath kafin ya ce, "Hajiya, ki yi haƙuri don Allah, ki duba halin da yaran suke ciki, sannan ki ga yadda Sajida ta yi da su ɗazu. Idan na kuma zuwa musu da wannan maganar, Allah kaɗai ya san abin da za ta yi. Hajiya, zaman Shema'u a gidan sosai yake taimaka ma yaran nan. Dama so nake idan abin ya bar jikinku daidai da wasu lokuta, but for now Hajiya, ki ɗan yi haƙuri don Allah, ki mana afuwa ni da yaran nan, don Allah Hajiya." Ya ƙarashe cikin sanyin murya. "Attahiru, ba zan zuba ido Kulu da ɗiyarta su ɗaiɗaita min ku ba, kai da yaranka ba. Idan ka ga na ɗaga maka ƙafa, to fa uwa ta gari ka noma ma yaran nan a cikin gidan nan, kuma ina so ka yi aure shine kawai faɗat." Kamar saukan aradu haka ya ji maganar Hajiya, shi take ma zancen aure? Matarsa ko wata ba ta yi da rasuwa ba. Tamkar gunki haka ya ɗago yana duban Hajiya. Bakinsa har rawa yake yi ya furta, "Hajiya, Hajiya, aure, aure fa Hajiya, haba haba Hajiya, Aisha ko wata 2, ko wata bata kai da rasuwa ba, bata kai ma wata 1 da rasuwa ba Hajiya, amma kike ni maganar aure? Hajiya, idan wani ne daban yayi maganar nan da sauƙi, ki yi haƙuri Hajiya, amma har ga Allah ba zan iya aure ba. Mace guda nake so a gidan duniyan nan, kuma ta tafi ta bar ni. Ina fatan na haɗu da ita a rayuwar da zan yi a gaba. Hajiya, don Allah ki yi haƙuri. Maganar nan don Allah ki faɗa min komai, amma don Allah banda maganar aure, kin ji? Ji tausayi na don Allah, kin ji?" Tamkar ƙaramin yaro hakan ya ƙarashe maganar. Jikin Hajiya ya ɗan yi sanyi, kuma sai yanzu take ganin tamkar ta masa hanzari sosai, amma kan san ba ta son zaman Kulu da ɗiyarta a gidan Attahiru. Sai da ta ɗan musguɗa kafin ta ce, "Shikenan Attahiru, na ji ba za ka yi aure ba yanzu ba, amma ka sa a ranka ba za ka tabbata haka ba, dole wata rana za ka yi aure ko don inganta rayuwar iyalinka. Sannan magana ta gaba shine, san ban yarda wannan zabon ta riƙa kai Maryama makaranta ba. Don direban nasu bai dawo bakin aiki ba, ka nemi wani direban kawai, ko kuma ka dinga kai su da kanka. Ka fahimce ni?" Gyaɗa kai AT ya yi kafin ya ce, "Insha Allah ma, gobe direban nasu zai dawo, za a kiyaye in Allah ya yarda." Sai da ta jinjina kai kafin ta ce, "Yayi, Allah shi maka albarka." AT ya amsa da amin Hajiya ta, Hajiya ta, Hajiya Maryama. Har ransa yake jin daɗin albarkacin da Hajiya ke saka masa a cikin ransa. Wani lokacin kuma Hajiya akwai wuyan sha'ani. Murmushi Hajiya ma ta yi, don kuwa sosai take son ɗan nata tilo a duniya, wanda shi kaɗai Allah ya mallaka mata. Wannan kenan. Washe gari Sajida san bata wani sake jiki da Maryama ba, sai faman tattamke fuska take har aka fito daga exam. Maryama kuwa bata daina bata haƙuri ba. Fuska a ɗaure Sajida ta ce, "Maryama, wallahi idan Anti Shema'u ta tafi ba zan taɓa yafe miki ba, don ke ce sila." Maryama ta murmusa kafin ta ce, "Sajida, insha Allah Anti Shema'u za ta tafi ta bar mu ba, za ta zauna tare da mu. Na kula shaƙuwa ce mai ƙarfi a tsakaninku." Ɗan taɗa baki Sajida ta yi kafin ta ce, "Ƙwarai kuwa, shaƙuwa ce mai ƙarfin gaske a tsakaninmu wanda babu wanda ya isa ya tsinka ta." Sauƙi ajiyar zuciya ta yi kafin ta ce, "Sajida, no matter what happened, ki sani I will always be your friend kuma 'yar uwarki. Don Allah ki ba ta haƙuri, komai ya wuce." Ɗan kallon ta Sajida ta yi, don kuwa Tabbas akwai shaƙuwa da soyayya juna tsakaninta da Maryama. Ba su da shigin ƙawaye, sai su biyun suka haɗa kansu sosai, sai ko waɗanda ba a rasawa. Tunawa ta yi, she is need to Maryam now more than ever. Ta nuna abin da Anti Shema'u ta faɗa mata cewa ta tambayi Maryama ta haɗa ta da Buzu. Cikin sauri ta yi murmushi kafin ta kamo hannun Maryama ta ce, "Haka ne yar uwata, ni ma ki yi haƙuri please." Murmushi Maryama ta yi kafin ta ce, "Mu ƙarasa mu zauna a mazauninmu." A tare suka jera suna tafiya kamar ba su bane wani abu ya shiga tsakaninsu. Nan suka hangi ƙawarsu Fadila Talba ta nufi motar su. An zo ɗaukar ta, sai faman ɗaga musu hannu take yi alaman sai gobe. Su ma waving ɗin suka mata. Sajida ta buɗe murya ta ce, "Fido, don't forget a student hat." Daga can Fadila ta ce, "Wannan sai dai ki gaya ma Maryama Alhazi Boko, tunda bokon do or die kawai ta ɗauke sa." Gaba ɗaya suka yi dariya, don haka nan Fadila take san babu ruwanta da ɓoye-ɓoye. Bayan sun zauna a mazauninsu, Sajida ta dubi Maryama kafin ta ce, "Maryama, wai ni ya labarin Buzu ne?" "Yana nan mana, ko shekaran jiya ma na sha kin gansa sanda kuka ajiye ni. Me yasa kika min wannan tambayan ɗin?" Shaƙeƙe Sajida ta kalle ta kafin ta ce, "Ban gane me yasa na miki wannan tambayan ba, kamar baki san dalilin da yasa na yi ta nacin kuke gaisawa da mutunci da shi ba." Tsaf Maryama ta gane ina Sajida ta dosa. Gyara zamanta ta yi kafin ta soma faɗin, "Sajida, wai har yanzu baki mance da zancen Buzu ba? Wallahi da na ɗauka tsaban ƙuruciya ce ke damunki, ba soyayya ba." Murmushi Sajida ta yi kafin ta ce, "Lalle da alama har yanzu baki san menene soyayya ba." Maryama ta murmusa kafin ta ce, "A gaskiya ban san soyayya ba kam, amma na san shaƙuwa." "Kin ga Maryama, joke aside please, mu yi magana ta gaskiya. Yanzu yaya za a yi na rinƙa haɗuwa da shi ba tare da sanin Daddy ba? Ban gane ba tare da sanin uncle ba. Since when kika soma ɓoye masa abubuwa, Sajida? We are waiting for your final exam. Ki yi haƙuri mu kammala before ki fara ire-iren waɗannan abubuwan. Sannan haɗuwarki da Buzu a ɓoye ba shi da wani alfanu. Idan ma aure kike so, ai kin kai aure. Na tabbata idan kika gaya ma in kika gama secondary school ɗinki, uncle will listen you and well understand you. Na sani mahaifinki ɗan boko ne kuma yana da burin karatu fiye da komai. Tunda shi irin iyayen nan ne da san basu da matsala. Ki ga yadda yake da ku yaransa, very friendly. Kai, ba ma ku ba, har ta ni ma. Please Sajida, kar ki yi betrayal da trust da yayi da ke, please." Gajeren tsaki Sajida ta yi kafin ta ce, "Kin san burin Daddy da ya ci a kaina kuwa akan karatun likitanci? Kin san ban isa na je masa da maganan wani saurayi a yanzu ba ko? To wai ma aure na ce miki zan yi yanzu? Kawai dai so nake yi. Kin ga, ai gwara ya san da ni tun yanzu saboda gujewa faɗawa soyayyar wata ba ni ba." Sauƙi ajiyar zuciya Maryama ta yi kafin ta ce, "Amma ni dai a ganina ki bari namiji ya fara furta miki kalman so kamar zai fi akan ke ki fara, duk da dai ban san menene dalilin ki ba." Tsaki Sajida ta yi kafin ta miƙa, don already an zo ɗaukan su. Sai da ta watsa ma Maryama mugun kallo kan ta ce, "Ke ai na ga irin shaƙuwar da kika yi da shi. Maryama, wai son Buzu kike ne?" Ta yi maganar tana tsare ta da idanuwa. Dariya ma tambayar ta ta ba wa Maryama kafin ta ce, "This is a Haba Sajida, kar ki yi magana haka. Wallahi ni Maryama ban ga namijin da zai shiga tsakanin ma da ke ba. Babu shi.
Kawai dai ina so a yi abubuwa ne the right way. Abin da kike son yi ba haramun ba ne, amma baki biyo ta hanyar da ya dace ba. Ki yi tunani akan maganar nan na faɗa miki. Sai yanzu ta yarda da maganar Anti Shema'u. Maryama is just keeping Buzu for the safe ne. Kallon Maryama ta yi kafin ta ce, "Shikenan, with or with you, Haris zai so ni. She is mine, ni kaɗai. Idan ma kin faɗa soyayyarsa ne, ina da gargaɗin ki da ki cire sa a ranki." Daga haka ta yi fu ta wuce mota abunta. Sauke ajiyar zuciya Maryama ta yi cike da mamakin canjawan da Sajida ta yi a 'yan kwanakin nan. Girgiza kai kurin ta yi kafin ta wuce mota. Wannan kenan. Hisham ya kalle sa a karo na biyu kafin ya ce, "Dokta, wai me ke damunka ne kam? Kana looking dull tun shigowarka." Idan tunanin Aisha ne, haƙuri za ka yi, Tahir. Allah shi ya tsara hakan, sannan ya fi ka son ta tunda shi ya halicce ta. Tahiru, don Allah ka ke rage ma kanka tunanin nan. You are partly there, eh? Kana da patient da yawa, yanzu sai ciwo kai ma ya kama ka, kaga an yi biyu babu kenan. Furtar da iskan da yake bakinsa Ete ya yi haɗi da zuba hannayensa gaba ɗaya a saman tebul ɗinsa kafin ya ce, "Isham, no matter how hard try to, I think I just cannot. Amma haka ne yadda ka ce ne, Allah da ya ɗauke ta ya fi ni son ta, sannan Allah yana tare da masu haƙuri da tawakkali. What always must Hajiya?" Hisham ya ƙaraso ya zauna a kujera mai kallon Eti kafin ya ce, "Hajiya kuma? Hajiya mai ta yi?" Eti ya ɗan girgiza kai kafin ya ce, "Could not you just imagine, wai ta fara min maganar aure." Na sani, na sani. O later za ta kuma yi maka batun aure. Abin da ya dame ni kenan sosai. Sannan she is asking me na sallami su Shema'u daga gidana. Ka san ba zan iya ba. Aside from that, yaran suna son ta sosai, suna son Shema'u sosai over. I was even thinking about asking to her stay a bit longer har sai yaran sun ƙara recover. Amma ka ji abin da Hajiya take faɗi. Shiru Hisham ya yi kafin kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ce, "To kai ba za ka yi aure ba ne?" Ga lala Etin ya kalle sa kafin ya ce, "Aure kuma? Ni yanzu ai babu batun aure yanzu kan. A gaba ɗaya mace guda nake so a duniya, kuma ta tafi." Hisham ya jinjina kai kafin ya ce, "Han, amma ka san kamar yadda Hajiya ta ce, ba za ka tabbata a haka babu aure ba, for the sake your children, tunda Shema'u ba tabbata za ta yi a gidanka ba. You are keep her from your mind." Eti dai bai ce masa komai ba, sai miƙewa da ya nufi ƙaramar fridge ɗin da ke cikin ofis nasa. Hisham kuwa wani irin daɗi ne ya ziyarce sa, burinsa ya kusa cika, Samad ya kusa zama mallakinsa. All he need to do now shine ya yi updating Shema'u wannan daddaɗan labarin. Daga nan store suka nufa don duba magungunan da ake buƙata a asibitin ɗin. Wannan kenan. "Hello, kina ji na?" cewar Hisham bayan Shema'u ta ɗaga wayar. Ya zana fuska ta yi kafin ta ce, "Ina jin ka mana, me ke faruwa ne? What is wrong?" Murmushi Hisham ya yi kafin ya labarta mata duk zancen da suka yi da Eti. Miƙewa ta yi tamkar wata zautacciya, ta ƙarasa ta sa key ƙofarta ta buɗe kafin ta soma faɗin, "I am sick of the now old woman. She is getting on the freaking nerve. Wallahi wallahi, if she keep on getting on my way, zan tabbatar da hakan." Sai huci take tana magana tana zazzara idanuwa. Hisham ya murmusa kafin ya ce, "Kwantar da hankalinki and don't think or doing anything stupid. Stupid. Idan kika ci gaba da Saye zukatukan yaran 80, ina mai tabbatar miki ke ce 80 zai aura a matsayin matarsa, tunda shi ɗin ba shi da wacce yake so a halin yanzu. Duk macen da
Tabbas ta yi affection ɗin yaransa ne, don haka kar ki ɓata shirinki by hurting Hajiya. Just keep on killing her with kidnap. Na tabbata ita ma everything za ta so ki, ko da kanta da ƙaho ne. Ɗan dafe kanta ta yi haɗi da zama saman couch kafin ta ce, "Hishan, baka san wannan uwar tasa ba ne? She is ina sane wallahi, ba ta da hankali fa. Ba abu mai wahala ba ne, za ta so ki, kin ji ko? Na gaya miki, amma na san yadda zan yi Shema'u, dan yi Shema'u da kanta za ta so ki, na tabbata miki, har da jikokinta gaba ɗaya, ki zama uwar 'ya'yan ɗanta." Daga haka ta katse wayar ta yi tana wani irin huci. Wata wayar ce ta kuma shigowa, ganin oganta ne na wajen aiki ya sa ta ɗagawa da ƙyar, sai faman yatsa da fuska take. Daga ɗayan ɓangaren Alhaji Aminu ya ce, "Ranki shi daɗe, kin manta da ni, sai kewarki nake yi." Dan murmushin yaƙe ta yi kafin ta ce, "Haba mai Alhaji, ka san ai ba zan mance da kai ba. Wallahi yaran ne ba sa jin daɗi, shi saka ka kallon gaba ɗaya na zauna, musamman ƙaramar cikinsu. Wallahi mai Alhaji, idan ka gansu sai ka zuba ƙwalla a ƙasa saboda tausayi." Ta ƙarashe maganar kamar mai shirin yin kuka. Sauƙi ajiyar zuciya Alhaji Aminu ya yi kafin ya ce, "Shema'u, magana ta gaskiya, kin san dai kin yi nisa da aikinki, sannan albashinki baya yankewa tun da ni ne babba a wajen. Amma ki sani duk ran da gwamna ya kawo ziyara ministry ɗinmu akwai babban matsala. Sannan ni ma ina buƙatar ki, tunda kin san idan ban ji ki a jikina ba san bani da kwanciyar hankali. Shema'u, don Allah ki bari mu yi aure mu wuce da wannan abubuwan ɗin." Dam haka ta ji maganar Alhaji Aminu cike da masifa ta soma faɗin, "Lalle ma Alhaji, waye zai aure ka? Waye zai zauna cikin waɗannan yaran naka, ai cikin waɗannan local wives ɗinka? Kaga na maka kama da wanda zai zauna da kai ne a cikin wannan local matan kan nan? Sannan da kake min maganar aure, yanzu yaran yar uwata waye zan bar su da waye dan danƙa masa su a hannun shi? Idan gorin abubuwa ne da kai mini, to sai in biya ka, wannan ba wani abu bane." A daburce Alhaji Aminu ya soma ba ta haƙuri, "Shema'u, ki yi haƙuri, san ba haka nake nufi ba. Sannan maganar matana, kin san ba zan taɓa haɗa ki gida ɗaya da su ba. Yaran yar uwanki kuma kina iya riƙe su ko da a gidana ne, amma don Allah kar ki ce za ki rabu da ni." Murmushin cin nasara ta yi kafin ta yi ƙasa-ƙasa da murya kamar mai shirin yin kuka ta soma faɗin, "Mai Alhaji, ka san ba zan taɓa rabuwa da kai ba, ka san ina son ka sosai. Sannan na so zuwa Jalingo duba ka, amma mota ta ta tarwatse, ka san da ita muka yi haɗarin nan, wallahi shi yasa ya hana ni zuwa, kuma bani da enough cash da dan biyo jirgi na yi fly na zo." Alhaji Aminu ya yi wata murmushin jin daɗi kafin ya ce, "Yauwa sanyin rayuwa ta, shi yasa a kullum nake ƙara son ki. Ai ban san da motar ki aka yi haɗarin ba, da tuni an aiko miki sabo. Ki kwantar da hankalinki, mota da kuɗi suna nan tafe cikin satin nan." "Alhaji, Allah mai Alhaji, wayyo, shi yasa nake ƙara son ka." Ta yi maganar full attention nata.
Nan suka buge da hiran soyayya. Tana gama wayar dogon tsaki ta ja kafin ta ce, "Banza kawai, ina ni ina kai wannan babban bahon." Tana magana haɗi da haka ta miƙe ta nufi ɗakin su Sajida. Zaune take saman gadon, ta yi tagumi da hannayenta biyu sannan saman filo. Sajida, Shema'u Ta gama karantar ta tsaf kafin ta shigo cikin ɗakin. Da alama Sajida ta yi nisa duniyar tunani. Sai da Shema'u ta leƙo ta corridor ta tabbatar babu mai zuwa kafin ta maida ƙofar ta rufe. Ta ƙaraso cike da ƙissa, fuska fal damuwa, ta zauna gefen Sajida, ta dafa ta tana faɗin, "Sweetheart, lafiya na ganki haka? Kin san I hate to see you cikin damuwa. Come on Sajida, kin yi ƙarama da shiga damuwa. Kar ki manta you have me. Kina da ni, please. Ko me ke damun ki, please ki faɗa mini, ki faɗa min Sajida, ba wai ki dinga shiga damuwa ba." Ta ƙarashe maganar tamkar za ta yi kuka. Da sauri Sajida ta rungume ta kafin ta soma faɗin, "Anti, me yasa abubuwa suke faruwa haka? Anti, ina son Maryama, ba na so wani abu ya raba mu da ita, but shaƙuwar mu da ita yana gab da yankewa. Anti, you are right da kika ce Maryama ba ta so na da Haris, ba sona take da Haris ba, san ba ta son alaƙata da shi. I was stupid da na yarda da ita a baya. Gaskiyar ki ne anti, yanzu ne na gane masu sona tsakani da Allah, tunda yanzu ne na soma girma, na soma sanin ciwon kaina." Shema'u tamkar za ta zuba ruwa a ƙasa ta sha saboda farin ciki. Tuggun da ta shirya ya tafi daidai yadda take so, perfect in ji Bature. To ai kenan, duka duka ɗan Bello, ni ma fa a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai. Sannan kuma masoya Taskar Ɗan Bello, ina farin cikin sanar da ku cewa mun buɗe sabon shagonmu a Anguwan Maƙera, a Anguwan Maƙera, layin cikin gari. Na gode sosai. Ga wanda yake son ƙarin bayani kuma zai iya kira na kamar haka. Akwai littafi latest masu daɗin gaske, akwai na Bini Hamza, akwai na Sadiq Namiji One, akwai na Ɗan Salma, akwai na Abokiyar Hira, akwai na Hajiya Mira, akwai na Umar Mai Sanyi, sannan sai kuma ni naku Ɗan Bello, ni ma akwai nawa a layin shiga cikin gari, Anguwan Maƙera. Ga namba na kamar haka: 07036080130. Na gode sosai, sai na ji ku.